رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Talata, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2022 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi da ake gudanarwa a wannan masallaci. A yau karo na uku muna nan dai a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur. Kuma idan ba a manta ba, jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 3 a cikin wannan sura mai albarka. Yau insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin aya ta 4 zuwa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana. Alarammiya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، لا تقبلوا لهم شهادة أبدا، وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Waɗanda kuwa suke jifan mata masu kamun kai sannan ba su kawo shaidu huɗu ba, sai ku yi musu bulala 80, kuma kada ku karɓi shaidarsu har abada, waɗannan su ne fasikai. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan suka kuma kyautata, to haƙiƙa Allah mai gafara ne mai jin ƙai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da kawo waɗannan ayoyi bayyanannu da ya ambata cewa wannan sura ta ƙunsa tun a farkonta, kuma a cikin yanayi wanda yake na ladabtarwa da tarbiyyantarwa ga wannan al'umma, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ɓangaren abin da ya shafi mutunci da mutuntawa da daraja ta ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki ya fara bayani ko ya fara ambata waɗannan ayoyi bayyanannu da hukunce-hukunce waɗanda suke na haddi na zina. To sai Allah Maɗaukakin sarki yanzu ya juya ɗaya ɓangaren, domin duk abin da ya gabata aka yi magana, an yi magana ne akan hukuncin Wanda ya yi kuma an tabbatar da ya yi, menene Allah ya ɗora akan cewa za a yi mishi? Yanzu kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya kalli ɗaya ɓangaren na mutane, ma'ana ba wanda suka yi aikata laifin ba, a'a, waɗanda suka iya gani ko su tabbatar ko kuma ba a yi ba su ƙirƙira. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yarmuna almuhsanat, waɗanda kuwa suke jifan mata waɗanda suke kamammu masu kamun kai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, ba su kuma zo da shaidu tabbatattu guda huɗu ba wurin tabbatar da wannan jifa da suka yi musu. A nan jifa ba ana nufin jifa da za ka ɗauki dutse ka wurga wa ɗan uwanka ba. Jifa da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a nan gurin bi ma'ana ka yi ɗauki kalma ka jefa wa ɗan uwanka na cewa kana tuhumarsa da aikata zina. To ita Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a nan wallazina yarmuna almuhsanat, waɗanda suka jefi mataye waɗanda suke kamammu masu mutunci, wanda ba a shaide su da wannan aiki ba, ba a san suna aikatawa ba, ba watakila ma ba a yi ma shakka a kansu ba, amma sai aka samu wasu sun jefe su da wannan aiki. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, da suka yi musu wannan jifa kuma ba su ba wa kansu kariya ko maganar da suka ambata kariya da tanadan ma wannan maganganu shaidu ba. Kamar yadda yake wanda za a yanke wa hukunci na zina shine wanda aka tabbatar da cewa ya aikata ta hanyar samun tabbatattun shaidu guda huɗu. To idan ba a samu wannan shaidu ba, ma'ana mutum kawai yayi da'awar wance ta aikata zina, alhalin bai samu shaidu waɗanda suke tabbatar da wannan aikin nata guda huɗu ba, to ga hukuncinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fajliduhum 80 jalda, ku yi musu bulala bulala 80. Wannan shine hukunci ko haddi na farko da yake hawa kansu wanda za a zartar musu da shi a matsayin sun furta abin da sun kasa tabbatar mai da shaidu. Malamai suka ce almuhsanat ana magana ne akan mace wadda take ya ba baiwa ba, kuma wadda take ta riski shekaru na balaga, kuma wadda take kamammiya mai mutunci mai daraja wadda ba a santa da aikata irin wannan laifin ba. Kazalika a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yarmuna almuhsanat, waɗanda suka jefi mata waɗanda suke kamammu, ba wai kaɗai an taƙaita laifin ko haddin akan wanda ya jefi mace ba ne, ta yadda watakila wani zai ce to ai ni namiji na tuhuma da aikata haka ɗin ni ba za a yi min bulala ba. Ba haka al'amarin yake ba. Abin da yake a tsakanin malamai tabbatacce wanda babu saɓani a tsakaninsu shine cewa yanda idan ka yi wa namiji ƙazafi da laifin zina wanda za a yanke mishi hukunci a kai, haka ne idan ka yi wa mace, al'amru fi zalika sawa. Domin al'imam al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin shi Fathul Bari ya hakaito ijma'i na malamai akan cewa hukuncin duk wanda ya yi wa namiji wanda yake kamamme mai mutunci ƙazafi daga ɓangaren maza kenan, to irinsa ne dai wanda ya yi wa mace wadda take kamammiya mai mutunci a ɓangaren mata, kamar yadda shi ma Imam al-Qurtubi da Imam Ibn Kathir duk suka hakaito wannan nau'i na ijma'i akan wannan mas'ala. Ma'ana babu bambanci tsakanin namiji ko mace. Al'allama ash-Shinqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan yake cewa malamai na musulunci sun yi ijma'i akan cewa wanda ya jefi namiji, ma'ana ɗan uwansa kenan namiji ya jefe sa, ko mace ta jefi ‘yar uwarta mace, ko mace ta jefi namiji, babu bambanci a tsakanin haka ɗin akan abin da ayar Alƙur'ani a nan gurin ta nassanta na cewa ɓangaren maza ne za su jefi ɓangaren mata. Wannan an kawo shi ne bil misal, amma ba yana nuna cewa su kaɗai ne hukuncin yake a kansu ba. Don haka dai kowane ɓangare ne ya jefi wannan ɓangare ɗaya ɓangare akan wannan laifi, to zai hau wannan hukunci zai hau a kansa. To a nan malamai suna da maganganu akan wane ne al-muhsan, wane sharuɗa ne mutum musulmi zai cika wanda za su tabbatar mishi da al-ihsan. Malamai sun yi saɓani ɓangare biyu, saɓani wanda yake ba mai cin karo da juna ba. Wasu sun sanya cewa sharuɗan zaman mutum musulmi muhsan sharuɗa ne guda biyar. Na farko musulunci, na biyu hankali, na uku kaiwa shekaru na balaga, Na huɗu, ya zamanto ɗa ne ba bawa ba. Na biyar, ya zamanto kamamme ne daga aikata zina. Wannan sharuɗa guda biyar, kamar yadda Arrazi ya kawo a cikin tafsirinsa, su ne wasu malaman suka tafi akan cewa sai mutum ya cika waɗannan sharuɗa guda biyar ne idan aka yi mishi ƙazafi, aka jefe shi da zina, sannan za a yankewa wanda ya mishi wannan jifar, matuƙar bai kawo tabbatattun shaidu guda huɗu ba, sannan za a yi masa haddi. Yayin da wasu malaman kuma suka tafi akan cewa guda huɗu: hankali, kaiwa shekaru na balaga, musulunci, tsarkaka ko kamewa daga zina. Suka kawo suna su a matsayin guda huɗu: hankali, kaiwa shekarun balaga, afwan, ba musulunci ba, alhurriya, kasancewa mutum ɗa ne ba bawa ba, sai kuma al'iffa min zina, mutum ya kasance kamamme daga zina. Suka ce a nan musulunci su ba su ɗauke shi a matsayin sharaɗi ne na ihsan ba, domin ana iya samun mutum kamamme wanda bai taɓa aikata zina ba, sannan kuma mutum mai hankali, sannan mutum wanda ya kai shekaru na balaga, sannan ɗa cikakke ba bawa ba, kuma sannan ya kasance mai in an tuhume shi da wannan laifin aibu ne a gare sa domin bai aikata ɗin ba. To ala ayi halin dai mu gane cewa waɗannan su ne sharaɗai, kuma tunda ana magana ne akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na addinin musulunci, to lallai kamar ɗaukan masu sharaɗi guda biyar zai fi zamantowa ya dace da abin da ake magana akan shi ɗin kai tsaye. Al-ihsan, kamar yadda muka sani, wani abu ne wanda kamar kalma ce wadda take nuna ma'anar kariya, katangewa, kane ya zamanto an gina wani abu wanda zai shiga tsakaninka da aikata wani abu, ko tsakaninka da wani abu ya riske ka wanda yake galibi yakan iya zamantowa na cutarwa. Shi yasa aka sawa alhisnu suna hisn, kariya, da ake cewa hisnul muslim, kariya ga musulmi, katanga da musulmi zai yi riko da ita saboda wani sharri na shedanu ko aljanu da zai iya tunkararsa. In aka ce hisn na gari, ganuwa ko katanga da ake yi a gari a kewaye saboda ya zamanto an kare ta daga abokan gaba da suka iya faɗuwa. Da haka al-ihsan wata kariya ce da ɗan adam yake ba ma wa kansa, yake tanada wa kansa saboda kar wani abokin gaba ya kawo masa farmaki ko ya cutar da shi ko ya mishi wani abu wanda yake zai keta alfarmarsa da mutuncin kanun wani abu wanda zai sanya wa mace ya zamanto ya bata kariya da katanga daga aikata laifi na zina. Wanda malamai suna da maganganu akan waɗannan abubuwa da mace za ta riƙa ɗin, waɗanda a galibi suke hana ta ko suke mata katanga da aikata zina. Na farko, islamuha, musuluncinta, addininta. Idan mace ta zamanto mai addini na gaske, tana ƙoƙarin kamanta hukunce-hukunce na addini, ta san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqrabu zina, ba za ta aikata zina ba. Na biyu, hankalinta. Hankali cikakke wanda yake baya ɗaukan wannan jagwalgwalan da ƙazantar. Domin in ba ma ana magana kaɗai ta addini ba, a kalli al'amarin a ɗauke shi bisa faɗin ma'ana, za mu fahimci cewa duk wata al'umma wadda take mai daidaitaccen hankali tana ƙyamatar irin wannan laifi ɗin, tana ƙyamatar aikata shi. Balma har za ka gani daga ciki wanda idan suka siffantu da irin wannan laifin ba da hujja ta addini ba, domin in ma sun kasance ba masu addini ba, amma za ka ga hankali baya ɗaukar wannan al'amarin, ana ƙyamatarsa. Na uku shine kai wata shekarun balaga. Na'am, ta san cewa idan ta aikata akwai hukunci a kanta. Ta san cewa idan ta aikata wannan abin zai iya cutar da ita. Ta san cewa za ta iya samo cuta mafi girma wadda ita ce watakila ta samu juna biyu sakamakon aikata wannan, saboda ta kai shekarun da hakan zai iya faruwa da ita. Abu na gaba, kasancewarta ya ba baiwa ba, ya cikakkiya wadda take da ‘yanci da daraja da kima, wadda aka same ta a ƙarƙashin inuwa wadda take ba ma wa ɗan adam ‘yanci cikakkiya irin wancan shekaru ko lokuta da ake ɗaukan ɗa da bawa. Wataƙila yanzu mu ba za mu iya riskar nauyi ko girman al'amarin kasancewar mutum ba ɗa ba bawa, saboda ba mu riski lokacin ba. Amma ko karantawa ake a labarai ko irin documentaries da ake yi, muna ganin irin mu'amalar da ake yi wa bayi, mun san cewa al'amari ne na ƙasƙanci, na kaiwa makura gurin mai da ɗan adam koma baya, musamman idan ya kasance an ci karo da waɗanda ba addini a cikinsu.
Domin addinin Musulunci addini ne da ya umarni da mu'amala da kyakkyawa ko da ga bayi ɗin ne ma. Amma fa mu sani ko addinance bawa ba shi da mallakin kansa, bai isa da kansa ba sai abin da ubangidansa yi. Da haka a matsayin ya mace wadda take cikakkiya, wadda yake tana kasancewa a ƙarƙashin inuwa ta Musulunci, tana da wata izza da take da ita, tana da wani mutunci da kima da bai kamata a ce ta sarayar da shi ta aikata wannan laifi ba. Shi sa lokacin da Hind bint Utba radiyallahu anha bayan ta musulunta suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa za su yi mubaya'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da sharaɗi na yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi wa mata mubaya. Idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina. Manzon Allah sai ya ɗauki wannan aya gaba gaba yana gaya musu. Wala yasriqna, ba za su yi sata ba. Hind bint Utba sai ta ce, ya Rasulullah, Aba Sufyan mutum ne mai ƙanƙamo wanda baya miƙawa bisa wadata a cikin iyalinsa bayan yana da shi. In na ɗauka daga abin da yake da shi na ciyar da iyalina ko mun yi bukatunmu ni da iyalina a bisa gwargwadon lalura, wannan zai amsa sunan sata? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa wannan ba haka ba ne. Wala yaznina, ba za su yi zina ba. Hind bint Utba sai ta ce, subhanallah, aw tazni al-hurra? Abun mamaki, tsarki ya tabbata ga Allah, shin ya dama cikakkiyar ya za ta yi zina? Ma'ana mujarradin kasancewar mace hurra ya cikakkiya, su a wancan lokacin ɗaukarsa suke babban dalili ne da zai shiga tsakaninta da aikata laifin zina. Kamar kenan zina a gurin mace ya cikakkiya dalili ne da yake tabbatar da cewa ta ƙasƙantar da kanta da darajarta. Don haka hurriyarta za ta hana ta zina. Abu na ƙarshe wanda cikin wancan sharuɗa shine iffat mace, kamewarta da mutuncinta. Ko ba a magana ta addini, mata waɗanda suke masu daraja masu mutunci ba sa aikata laifi na zina. Shi sa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu lokacin da aka yi wa Nana Aisha yarsa ƙage akan sha'anin zina wanda zai zo a gaba a cikin wannan sura, sai ya ce, wallahi ma rumina biha fil jahiliya afa nurma biha fil islam. Abinda ba a jefe mu da shi ba a cikin jahiliya saboda kamewarsu da mutuncinsu, yana ganin a jahiliya ma babu addini ba a jefe su da haka ba, amma a musulunci za a jefe su da wannan al'amari. Da haka kamewa da sanin mutunci na kai dalili ne da shi kadai zai gadarwa da ɗan adam ya kasance ya ba da kariya a kansa akan abin da ya shafi aikata wannan babban laifi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Da haka waɗannan su ne sharaɗai a taƙaice kuma da alaƙarsu da ɓangarensu ga mace musulma, da yadda malamai suka tabbatar da cewa lallai sai an samu waɗannan sharuɗa ga mace musulma sannan ne za ta kasance muhsana, ma'ana mace wadda take kamammiya, kuma sannan ne zai kasance wanda ya jefi wannan mace ɗin to za a yi mishi hukunci na haddi, za a zartar mishi da wannan hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar na cewa fajliduhum 80 jalda. Duk da yake akwai magana ta wasu malamai ɗin wanda suke ganin cewa idan ya zamanto an samu waɗannan sharuɗan amma a cire maganar iffa da kamewa, ma'ana mace musulma, mace ya, mace baliga, mace mai hankali, amma an shaide ta da aikata dama laifi na zina, to don haka ko da wani ya jefe ta da wannan ba za a yi mata, ba za a yi mishi hukunci na haddi ba, domin dama laifinsa ne, laifinta ne kai afwan da ta saba aikatawa, don haka ba za a yi mishi hukunci a kai ba. Amma dai abin da dai yake tabbatacce a gurin malamai kuma wanda aka fi tafiya a kan shi shine mutum idan ya jefi mace musulma da wannan abu to lallai za a yanke mishi wannan hukunci din. Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya nakalto maganganu na malamai akan sharuɗa wanda ya zama lallai a zamanto an same su akan wanda ya yi jifa ɗin da kuma kalmomin da ya yi amfani da su gurin yin jifan kafin a zo maganar tabbatar da wannan laifi. Yake cewa shi wanda zai yi jifan, ma'ana mai kalmar kenan yanzu, dole ne a sami waɗannan abubuwa guda biyu a tare da shi, ya zamanto mutum ne mai hankali kuma wanda ya kai shekaru na balaga, ta yadda da yaro ƙarami zai zo ya ce wance mazinaciya ce, ba za a yi mishi wannan hukunci ba domin bai da hankali.
Sannan kuma da mahaukaci zai faɗa wa mace haka ya ganta ya ce karuwa, to ba za a yi mishi hukunci ba saboda bai da hankali. Amma akasin wannan guda biyun, idan ya kasance mutum bawa ne ba ɗa ba, in ya furta za a yi mishi. Wanda yake ba musulmi ba, a bisa magana mafi rinjaye a gurin malamai, shi ma za a yi mishi wannan hukunci ɗin. Kazalika suka yi magana akan abin da ya shafi kalmar da za a yi amfani da ita ɗin. Meye sharaɗin da zai tabbatar da za a ce an zargi wance ne ko an zargi wane ne da laifin aikata zina? Suka ce dole kalmomin da zai yi amfani da su su tabbatar da ma'anar kusanta da namiji zai iya yi ma wa mace, ko kuma kusantar da mace za ta iya wa mace ‘yar uwarta, ko namiji zai yi wa namiji ɗan uwansa, wanda wannan su ne suke tabbatar da haddi a kansu. Amma in yi amfani da kalmomi waɗanda suke jirwaye da kamar wanka, ko suna iya ɗaukan ma'ana guda biyu, ko kaza ko ba kaza ba, to ba za a yanke mishi hukunci da mujarradin waɗannan kalmomin ba har sai an tabbatar da menene yake nufi, me abin da ya ƙulla a zuciyarsa ko ya ƙudura lokacin da ya furta waɗannan kalmomin. Ma'ana, da za a zo a ce wance ai mai yawo ce, yawo zai iya ɗaukan abu guda biyu. Yawo ita an shaide ta unguwa, shiga nan fita can, shiga nan fita can. Sannan kuma Hausawa sukan iya amfani da kalmar yawo a matsayin me mace idan ta kasance ba kamammiya ba ko ta aikata hakan a baya, zaka ji an ce ai da ta ɗan yi yawace yawace. To irin waɗannan kalmomin kai tsayen an faɗe su ba a cewa shi kenan wane yana nufin ai ya jefi wance ne da cewa mazinaciya ce. Lallai sai an samu kalmomi waɗanda suke sariha, wanda za a yi amfani da su na kai tsaye, ba kalmomi waɗanda suke ƙila wa ƙala ba. Da haka gurin faɗan kuma sai ya tunkari wani mutum bi ainihi, ta yanda da watakila zai ambaci sunan wani a irin sunan da sai an nemi ƙarin bayani za a tantance shi, to ba za a yanke mai haddi ba, sai dai a ce ya yi laifi, ya tuhumi wasu da abin da yake na alfasha. Dole ya kasance kalma ce kuma da suna ne wanda yake nufin mutum wane ɗin nan shi ake nufi, ya ambata suna ko ya ambata yanayi wanda yake tabbatacce, wance mai suna wance ta yi zina, wane mai suna wane ya aikata zina ko ya aikata luwaɗi ko wani abu makamancin haka, sannan ne wannan hukunci zai tabbata a kan shi. To a cikin malamai waɗanda suke bibiyar nassoshi na Alƙur'ani, kamar yadda muka faɗa a nan da ya ce wallazina yarmuna almuhsanat, muka kawo magana ta Alhafiz Ibn Hajar inda ya nakalto ijma'i daga malamai cewa ba wai kaɗai abun ya taƙaita ba ne ba ga maza su jefi mata, a'a, maza su jefi maza, mata su jefi maza, maza su ma su jefi mata, mata su jefi maza, ko mata a tsakaninsu ko maza a tsakaninsu, duka wannan hukunci zai iya hawa kai. Sai yake cewa dalilai da suke nuna haka ɗin na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi iya maganar almuhsanat ne a nan gurin, ya a ma'ana an yi amfani da lafazi na mata saboda kamar yadda yake a ayan nan ta jiya da muka karanta, azzaniyatu wazzani, Allah ya amfani da damiri ne na mace saboda a kansu an fi samun illa, ya fi zamantowa abun kunya a gare su jifan. Dan yanzu da za a ce ga 'yar gidan wane ko 'yar gidan wance mazinaciya ce, ina tabbatar da tashin hankalin da za a shiga ba kamar idan an ce ɗan gidan wane ba, saboda mace wannan abin ya fi mata lam'a, ya fi zamanto mata abun kunya. Sannan kuma idan cutarwa ta tashi bayyana akan wannan al'amari, to ta fi zamantowa cutarwar ta fi yawa a gare ta. Shi sa sai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da lafazin mata ɗin. Sannan kuma akwai wani ƙauli wanda suke nuna cewa ayar fa ta haɗe maza da mata ne. Takdirin shine walladina yarmuna al-anfusal muhsanat, waɗanda suke jifar rayuka waɗanda suke kamammu, mutane waɗanda suke kamammu. Suka ce kuma abin da zai ƙarfafi wannan maganar tasu shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki wal muhsanatu minan nisa a cikin suratul nisa, kamammu daga cikin mata. Sai suka ce wannan ƙarin bayani da Allah Maɗaukakin sarki ya ce minan nisa bayani ne da yake nuna cewa yanzu fa ɓangaren mata ake yi wa magana. Amma nan da ya ce wal muhsanat kamammu, don haka yana inda iya mata kaɗai Allah yake nufi da zai ce minan nisa.
Kun ga kenan kamar wannan ayar ta ƙara fito da ma'anar cewa wancan hukunci ko ijma'i da malamai suka tafi akan shi shine abin da yake na daidai akan wannan hukunci na cewa kowane ɓangare idan ya jefi kowane ɓangare to wannan hukunci zai hau akan shi. Kazalika daga cikin matsaloli da malamai suke tattaunawa a ƙarƙashin wannan aya shine cewa jifan nan ko ƙazafin nan da za a yi ma wa mace bayi da wai sharaɗi akan cewa lallai sai wannan mace ta kasance matar aure ce ko budurwa ce sannan za a yi mawa wannan wanda ya jifan haddi. Kasancewar ta mace to yana tabbatar da cewa idan an mata wannan jifa ta cika wancan sharuɗa na ihsan, to za a yi mawa wannan wanda ya jefe ta haddi. Kasancewarsa namiji ya cika wa'innan sharuɗa na ihsan ko da bai yi aure ba, za a zartarwa da wannan wanda ya yi mishi wannan jifan wannan hukunci, wanda Alhafiz Ibn Hajar ya kawo wannan magana a cikin littafinsa Fathul Bari, wanda kuma idan muka kalli alal haƙiƙa cikin manufofi ko abubuwa da shari'a take tabbatarwa na hikima a gurin tsai da haddi, za mu ga hakan shine yafi dacewa da cikar ma'ana, ta yadda ba za a ce wai wannan saboda ba matar aure ba ce ba dan an tuhume ta ko an jefe ta da zina ba za a yi ma mutum hukunci ba. Manufar ta shari'a shine ba da tarbiyya ta harshe, kiyaye wa ɗan adam musulmi alfarmarsa da mutuncinsa. Ba za a ba da dama a jefe shi da kowane irin kalmomi aka ga dama ko ake so ba domin taɓa mutuncin ɗan adam ko kiyaye mutuncin ɗan adam yana daga cikin manyan manufofi na addinin musulunci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, da suka yi musu wannan jifa ɗin ba su zo da shaidu guda huɗu ba. Wannan shaidu da me za su yi shaida? Za su zo ne su ba da shaida akan cewa sun ga wance da wane suna aikata laifin akan idansu sun gani, kuma kowa zai ba da shaida ne lokaci daban, ta yanda sai an samu ittifaƙi, ma'ana sai an samu maganarsu ta yi iri ɗaya ta fannin faɗar sifar da suka gani, lokaci, wuri da wasu abubuwa makamanta wannan wanda suke tabbatar da cewa sun haɗu akan ganin laifin. Da za a samu wani, kamar yadda muka faɗa a jiya, a samu mutum uku su zo su ba da shaida a wuri kaza, a gida kaza, da ƙarfe kaza, wance da wani, ko wane ya je gidan wance, mun gansu suna aikata laifin, sai na hudun ya zo ya ce ni ba wane na gani ba, wane na gani, wannan shaida ta tashi. Wannan kullum ina nanatawa zai ƙara nuna mana muhimmancin da addini ya ba wannan al'amarin da yadda ya sa kare mutunci na ɗan adam a wannan ɓangaren yake da matuƙar girma a cikin al'amari na addini. Ba wai kawai so ake daga an yi tuhuma a zartar da hukuncin ba. Da haka sai sun zo sun ba da shaida akan wannan laifin ra'ayal aini, ba wai na ga ya fito ba ko na ga sun shiga wanka tare ko na ga sun yi kaza, wannan duk ba shi ake magana ba. Ana magana akan ganin aikata laifin ƙuru-ƙuru, sannan za a tabbatar da cewa an yi wannan laifin, ta yanda idan wannan wanda ya yi ƙazafi ɗin ko wanda ya yi jifan ya yi tuhumar ya kasa tabbatar da wannan shaidu guda huɗu, to ga hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a kansa shine mai fajriduhum 80 jaldatan, ku yi musu bulala bulala 80. Uquba ta nawa kenan? Ta farko. Sannan wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada ku sake yadda da shaidarsu. Duk wani al'amari da ake buƙata a ba da shaida a addinance, ko da sun zo sun faɗa, su ba ababen yadda ba ne ba, yanzu sun tashi daga kasancewarsu thiqa, ma'ana wanda za a karɓi labarinsu in sun bayar, wanda za a yadda da maganarsu, sun cire kansu daga wannan layi. Wannan ukuba ta biyu kenan, domin musiba ne a cikin al'umma a ce kawai kai an shaide ka da cewa ba za a karɓi maganarka ba. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa wa ula'ika humul fasiqun, ga wata ƙarin ukubar, waɗannan su ne fasikai, ma'ana ba adalai ba ne bala a gurin mutane wala a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ukuba ko laifin ko hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar wa waɗanda suka jefi muminai ba su da wata hujja mai ƙarfi. Alal haƙiƙa abin da ya shafi ƙazafi al'amari ne mai girman gaske a addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan sura ayoyi na gaba wanda za mu zo insha Allah ta'ala ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum 'adhabun 'azim yawma tashhadu 'alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaqqa wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Wannan kadai ya isa tashin hankali da ukuba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa kasancewar jifa da mutum zai yi wa ƴan uwansa muminai, musamman mace ɗin, don mu ƙara fahimtar fa hikimar da malamai suka gano ɗin nan ta cewa jifan mace ya fi illa, ya fi zamantowa aibu. Manzo Allah ya kawo wasu laifuka guda bakwai wanda ya musu take da cewa laifuka ne masu nutsarwa a cikin azabar Allah Maɗaukakin sarki. Daga ciki ya ce wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat, jifa da tuhuma da aikata zina da za a yi mawa mata waɗanda suke muminai kamammu, waɗanda ba ruwansu bayan Allah, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Da Allah, irin wannan nawa ake aikatawa a cikin rayuwar mu yanzu? Me sauƙi ne ka ji a ce ai wancan neman maza take, me sauƙi ne. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Muna ganin shi kamar ba wata kalma bace mai nauyi, saboda ai to me isa take fita, ko me isa muke ganin ta a mota da wane, ko me isa kaza. Duk wannan ba shi ba ne ba. Al'amarin na addini da ya shar'anta sai da gani da ƙuru-ƙuru sannan zaka ambata. Kazalika daga cikin abin da zai ƙara nuna mana irin uƙubar da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada shine wannan aya ɗin da muke a kanta na cewa za a yi mawa wannan wanda ya ƙazafi in ya kasa tabbatar da shaidu bulala 80, sannan wala taqbalu lahum shahadatan abada, sannan kuma an ɗora mishi kambe na fasikanci, ya zamo fasiki ba adili ba a cikin al'umma. Malamai da dama sun tafi akan cewa shi wannan wanda ya yi ƙazafi ɗin, idan ya kasance wanda aka yi wa ƙazafin ya yafe, ya ce shi kenan, wane da ka tuhume ni da wannan al'amarin bayan ban yi ba, ko watakila ya zo ya nemi yafiyarta ne ko ta nemi yafiyarta, ki yi haƙuri, tuhumar da na yi miki ko ƙazafin da na yi miki wallahi na san ƙarya nake, ba ni da hujja, ba ni da kaza. Idan wannan wadda aka yi wa ɗin ta yafe, ta ce shi kenan na yafe, gabanin a yi haddi a kai, to shi kenan wannan haddi ya sauka a kanta. Saboda dama ana samar da shi ne saboda hukunci ne wanda zai ba ma waɗanda suke gani ko waɗanda aka yi a gabansu tsoratarwa da razanaswa akan cewa me kada su aikata irin wannan laifin. Kazalika ya zamanto lallashi ne ga wanda aka yi wa ɗin na cewa ga wani abu na ukuba da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa wannan ma'abucin. Amma idan mutum ya gane ya yi laifi, ya zo har ya nemi yafiya, ya nemi tuba, ai ya fito ƙarara cewa me wannan illolin yanzu ba a magana su. Don haka mafi yawa daga cikin malamai suke ganin cewa idan mutum ya nemi tuba kuma ya nemi yafiya ga wanda ya yi wa wannan laifin kuma har ya yafe mishi, to lallai shikenan babu magana ta cewa za a zo a yanke mishi wannan hukunci. Don haka waɗannan su ne a ɗan taƙaice abin da yake da alaƙa da magana ta hukunci na wannan bulala da za a yi mawa wanda ya yi ƙazafi, ko hukunci na da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a kansa waɗannan abubuwa guda uku. Yabqa wani abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, illal ladhina tabu, sai fa waɗanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan sun aikata haka ɗin, wa aslahu, suka kuma kyautata, fa inna Allah ghafurur rahim. To tabbas Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne kuma mai rahama ne. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki zai yafe musu wannan laifi da suka aikata saboda sun gane cewa sun yi laifi, sun yadda cewa ba su aikata daidai ba, sun nemi gafarar waɗanda suka aikata mawa ɗin, kuma sun ƙudiri niyya cewa ba za su kuma aikata makamancin haka a gaba ba. To fa inna Allah ghafurur rahim, dama Allah Maɗaukakin sarki sunansa ne kuma sifarsa ce cewa shi mai gafara ne kuma shi mai rahama ne. To sai malamai suka tattauna akan cewa wannan jumla ta cewa fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama ne, ko ayar gaba ɗaya abin da ta ƙunsa na ma'ana, shin yana komawa ne kaɗai ga jumlar da Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan aya, ula'ika humul fasiqun, cewa Allah ya yafe musu, yanzu za a cire musu wannan kambe na cewa su fasikai ne sakamakon tuban da suka yi, ko kuma a'a zai koma har izuwa da wala taqbalu lahum shahadatan abada, sai ya zama idan sun tuba sun daina aikata wannan laifi, to zai zamanto an yafe musu ta fannin Allah Maɗaukakin sarki ya musu gafara, sai ya bayi zuwa ga mutane yanzu za su dawo suna karɓar shahadar su, ma'ana suna Karɓar gaskiyarsu akan abin da suka faɗa, kuma a cire musu kallon nan da ake musu na ba adilai ba, ma'ana fasikai. Allah ya sa kun gane abin da nake nufi. Ma'ana da Allah ya ce illal ladina tabu, sai fa waɗanda suka tuba. Sai malamai suka ce wannan gafarar da wannan istithna'in da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a nan, shin yana komawa ne zuwa ga kawai wa ula'ika humul fasiqun, ko kuma yana komawa da wala taqbalu lahum shahadatan abada? Sai malamai suka ce a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana na hukunci ne guda uku. Don haka hukunci na farko, abin da ya shafi bulala, zahaba wanqada, ya wuce ya faru. In har an riga an zartar mai da bulalar da hukuncin, ma'ana wanda aka yi wa ƙazafin bai yafe mishi bare hukuncin ya faɗa, an riga an yi mishi, to ko ya tuba ko bai tuba ba, dama wannan babu wani hukunci akan wannan bayan wannan, bila khilaf, babu wani saɓani. Amma abin da ya shafi karɓar shaidar su, to Imam Malik da Imam Ahmad da Imam Shafi'i sun tafi akan cewa za a ci gaba da karɓar shaidar su, sannan za a cire musu kambe na kasancewar su fasikai. Kuma wannan daga cikin magabata na wannan al'umma tun lokacin tabi'ai akwai wanda suka tafi akan wannan ra'ayi, irin su Sa'id ibn al-Musayyib da sauran da yawa daga cikin magabata na wannan al'umma. Yayin da Imam Abu Hanifa ya tafi akan cewa a'a, shi fa babu maganar karɓar shaida, wa ula'ika humul fasiquna kadai, illa alladhina tabu ta shafa, ba za a ambace su da fasikai ba. Don haka wannan istithna'i ya shafi wa ula'ika humul fasiqun, amma zancen maganar su ba da shaida a karɓa ya ƙare, ya kau, babu wannan magana. Su riƙe zantukansu da za su bayar, duk wani abu da ake neman shaidan musulmi a kai, to su ba za a karɓa daga gare su ba. Da haka wannan a taƙaice abin da ya shafi hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar kenan na ƙazfu, ma'ana jifa da mutum zai yi wa ɗan uwansa musulmi da aikata alfashi kamanciyarta a hukunci, ma'ana abin da ya shafi luwaɗi ko neman mata ko makamancin haka. Don haka sai mu fahimci lallai Allah Maɗaukakin sarki ko addinin musulunci ya ɗauki al'amarin kare mutunci da daraja ta ɗan adam akan al'amari mai girma, ta yanda ba haka nan ake yin jifa a yadda ba, kamar yadda ba kowa ne idan ya yi jifa za a yadda da abin da ya faɗa ba. Ta sanya ƙa'idoji da dokoki saboda girman sha'ani da mutunci da daraja ta ɗan adam take da shi. Kuma wannan sai ya ƙara ba mu tarbiyya ta harshe, saƙo na cewa lallai ɗan adam ya riƙa ne taka tsantsan akan abin da zai furta, musamman akan abin da ya shafi mutunci da daraja na mutane. Irin yadda ake sakin baki ɗin nan cikin sauƙi yanzu ka ji ana furta laifuka, wata ko chat ta gani a wayar mijinta yana hira da wata wadda bata kamata ba, za ta iya cewa yana neman mata. Haka ne ko ba haka ba? Saboda kawai ta ga kalmomi. To mu gane cewa shi al'amari na abin da ya shafi wannan lamarin a addini ba al'amari ba ne ba na wasa, ba al'amari ba ne mai sauƙi, kuma zai yi kyau ko da muna yanzu a yanayin da zartar da irin waɗannan hukunce-hukunce ya ƙaranci, musamman a irin yanzu mu ƙasashenmu da muke zaune, domin ba ƙasashe ba ne ba da suke tafiya akan tsarin mulki na addinin musulunci. Da aka zartar da hukunci na zina, hukunci na ƙazafi, hukunci na ƙisasi da wani abu makamanta haka yana zamantowa abu ne mai wahalar gaske. To kar mu ɗauka shi kenan ruwa ta sha, tunda babu hukunci babu kaza, shi kenan ai ko na faɗa ba wanda zai yanke mun hukunci ba wanda kaza. To sai ka ji tsoron kada mutum ya kasance cikin wancan innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah. Don ba a duniya kadai zancen yake ba, akwai me? Akwai gobe kiyama, akwai hisabi. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu, ya ba mu ikon kiyaye harsunan mu. Na'am malam.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم، ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم، فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله من الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa a cikin wannan sura mai albarka, wallazina yarmuna azwajahum ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Waɗanda kuma suke jifan matayensu kuma ba su da wasu shaidu sai su karan kansu, to shaidar ɗayansu ita ce ya shaida da Allah su huɗu akan cewa shi lallai yana daga cikin masu gaskiya. Wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Ta biyar kuwa kan cewa tsinuwar Allah ta hau kansa in ya kasance daga cikin maƙaryata. Wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin. Kuma abin da zai kawar mata da azabar haddi shine ta shaida sau huɗu kan cewa shi lallai yana daga cikin maƙaryata. Wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Ta biyar kuwa kan cewa lallai fushin Allah ya hau kanta idan ya kasance daga cikin masu gaskiya. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah tawwabun Hakim. Ba dan falalal Allah gare ku ba da rahamarsa da kuma cewa Allah mai karɓar tuba ne mai hikima, to da ya kunyata maƙaryata daga cikinku. Waɗannan a dunkule shine tarjama ta kai tsaye da waɗannan ayoyi suka ƙunsa. Wannan ayoyi da malama ta karanta mana ayoyi ne wanda ake musu suna ko take da ayatul mula'ana, ayoyi na li'ani. Wani hukunci ne keɓantacce da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a bisa wannan hukuncin da ya gabata da muka karanta yanzu. Allah ya saukar da hukunci na cewa a tuhumi ko jifa da za a yi wa mata kamammu muminai, to idan aka kasa tabbatar da shaidu a kansa guda huɗu, to za a yanke wa mutum haddi na bulala 80, sannan kuma ba za a karɓi shaidarsa ba, sannan kuma ya samu wani take na cewa ya kasance cikin fasikai. To wannan sai ya zamanto waɗannan ayoyi na li'ani kamar wani istithna'i ne, wata keɓancewa ce a cikin wancan hukunci mai faɗi da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Hukuncin kuwa ya shafi ma'aurata ne wannan su su kaɗai. Namiji ya tuhumi matarsa da aikata zina, domin yanayin a gare su na daban ne da a ce wani wanda yake ba ma'aurata ɗin ba. Allah ya ba su wata ƙofa, wani ƙari na mafita akan wannan hukunci da ya zartar a kansu, ya zartar akan muminai, na cewa idan aka yi jifa sai an tabbatar da shaidu. Saboda me? Samun tabbatar da shaidu ɗin daga ɓangaren namiji sa'ilin da ya samu matar shi akan aikata wannan laifi abu ne wanda yake zai ɗan ba da wahala a mafiya yawan lokuta. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wata mafita wadda take ta dace da yanayin da suke ciki, domin zai iya zamantowa namiji ya samu matar shi da aikata wannan laifi, amma kafin ya tattaro shaidu guda huɗu da za su zo su taya shi ba da shaida akan wannan laifin, al'amari ne da kamar wuya. To sai Allah ya ba da wata mafita ta cewa me? A yi rantsuwa waɗanda suke za su zamanto a makwafin wannan shaidu ɗin. Ma'ana an ce a ka shaidu guda huɗu, shi ba yi da shaidu guda huɗu, to bari ya zo ya rantsuwa guda huɗu wadda za ta zamanto duk ɗaya tana a makwafin shaida guda ɗaya. Rantsuwar akan me zai yi? Innahu lamina sadiqin, zai rantse da Allah cewa abin da ya tuhumi matan nan tashi lallai fa na abin da ya shafi zina da gaske yake, shi ba ƙarya yake ba. A ta biyar ɗin wadda ita ce hakam ɗin, ita ce mai yanrakewa, mai rarrabewa akan menene ya auku, kowace matsaya mai yin wannan al'amari ya tsaya a kai. Wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin. In an zo rantsuwa ta biyar, to rantsuwa zai yi da cewa idan har ƙarya yake yi akan wannan laifi da ya tuhumi matar shi da ici ko ya jefi matar shi da shi, to la'anar Allah ta tabbata a kansa. To idan yayi wannan, Shikenan sai a juyo kuma ɓangaren ita ma mai macen, sai ta ce ita ma tana rantsuwa akan cewa abin da mijin nan nata ya tuhume ta da shi ƙarya yake yi, ita bata yi zina ba, bata aikata wannan laifi ba. Ita ma za ta yi wannan rantsuwa har guda me guda huɗu. To da an zo wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin, ta ƙarshen sai ta ce tana rantsuwa da cewa fushin Allah ya tabbata a kanta idan har mijinta gaskiya yake yi. Da wannan ne kaɗai mace za ta kare kanta idan mijinta ya tuhume ta da laifi na zina aka je gurin rarrabewa da yanke hukunci. Ta yadda shi idan ya yi wannan rantsuwa tasa har guda huɗu, ya roƙa wa kansa la'anar Allah a ta ƙarshe, idan ita ba ta yi wannan rantsuwa ba to sai an yi mata hukunci wanda za a zartar mata da haddi na jefewa a matsayinta na mace wadda take a ƙarƙashin inuwa ta aure. Amma idan ta yi wannan shine wa yadra'u anha al'azab, za ta ba wa kanta kariya daga wannan hukunci na haddi, wannan azaba da za a yi mata ta haddi da za a zartar mata, za ta ba wa kanta kariya ne game da shi idan ya kasance mai ta yi wannan rantsuwa. Wannan shine abin da ake cewa li'ani a shari'ance, kuma yana daga cikin hukunce-hukunce masu nauyin gaske da yana buƙatar taka tsantsan lallai kafin gudanar da shi, domin fushin Allah Maɗaukakin sarki, la'anar Allah Maɗaukakin sarki ba al'amari ba ne ba na wasa da mutum zai furta shi a harshensa alhalin ya san ba akan gaskiya yake ba. Shi sa za ka yi mamaki wani lokaci wanda ya maida tsarin rantsuwarsa, in na yi kaza Allah ya tsine mu. Akwai tsoro. Duk gaskiyarka addini bai baka dama ka riƙa jawa kanka la'anar Allah ba. Ku duba ku ga irin wannan babban al'amarin, sannan Allah ya yi umarni da ai wannan. Da haka zai yi kyau lallai mutum ya yi ƙoƙari ya kare harshen sa daga irin yi wa kansa wannan munanan addu'o'i, domin ba addu'o'i ba ne ba na wasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa walaula fadlullahi alaikum, ba dan tausayin Allah Maɗaukakin sarki ba da jin kansa da tausasawarsa cikin abun da yake shar'anta mana na hukunce-hukunce, ta yadda ya samar wa da ma'aurata mafita akan wannan laifi da aka zartar da hukuncinsa a ayoyin da suka gabata, to da an wahala, da an shiga rintsi, da an shiga damuwa. Namiji ya ga matarsa tana aikata wannan laifi amma ba yanda zai yi saboda ba zai iya samar da shaidu guda huɗu wanda za su tabbatar da hakan ba. Mace ta ga mijinta tana zarginsa da aikata wannan laifin ko ta gani ra'ayal aini amma ba ta da shaidu guda huɗu, to da an yi zaman auren da ni da wahala. Amma saboda Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa sai ya samar wa da ma'aurata mafita, da haka wannan sai ya zamanto falalarsa ne a gare mu, rahamarsa ne a gare mu, sannan kuma kasancewarsa mai karɓar tuba na bayi idan suka tuba sai ya ba da dama zuwa ga cewa mutum ko da ya aikata haka ɗin daga baya ya zo ya tuba, to akwai sa ran cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa, ya gafarta masa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki hakimun ne, mai hikima ne, duk hukuncin da ya zartar, duk umarnin da ya yi, duk hanin da ya yi, akwai hikima a cikin tabbatar da haka. Ta yanda ba dan tuban naku da zai karɓa ba, to da ya kunyata maƙaryata cikin sauƙi a tsakanin miji da mace ɗin. Da Allah ya sanya wata alama inda ya ga dama ga yanda za a gane mai ƙaryar, ga yanda za a gane mai gaskiya, da ya tona asiri. Amma da aka yi irin wannan al'amarin ya zartar da hukuncin da za a yi, sai idan mutum ya koma ya tuba a sa ran cewa Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa. Waɗannan ayoyi sun fitar da ruwayoyi na hadisai wanda suke ambata su a matsayin dalili na saukar waɗannan ayoyi na li'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin wannan sura mai albarka, suratul Nur. Riwayoyin suna da yawan gaske, sai dai zan takaita mana akan la'alla guda biyu ko guda uku, duba da muhimmancin da suke da shi na abin da suka kunsa da kuma ingancinsu. Riwaya ta farko da za mu yi magana akan ta riwaya ce da Imam Bukhari ya fitar, wanda hadithi ne na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa Hilal bin Umayya ya zargi matarsa da yin zina. Sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo mishi kuka. In na ce zarga ba ina nufin ba gani yayi ba, sai dai a gurin mai sauraro sunan shi wane ya zargi matarsa, tunda kai baka gani ba.
Da haka sai ya zo da wannan koke nasa na zargi akan cewa yana tuhuman matarsa ta yi mu'amala da wani wanda ake ce mishi Sharik bin Sahma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi albayyinatu aw haddun fi dhahrik, ka kawo mana shaida ko kuma mu tsayar maka da haddi, mi maka bulala a gadon bayanka kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya faɗi hukuncin wanda suka yi wannan abu. Sai Hilal bin Umayya ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, yanzu ɗayanmu zai samu matarsa tana mu'amala ta wannan aiki tsakaninta da wani namiji, sannan wai sai ya tafi ya je ya nemo shaidu wurin tabbatar da wannan? Yani almawqif mutum zai karanta ya gani namiji ya shigo ya samu matar sha irin wannan yanayin, har yana da nutsuwar da zai fita ya je ya nemo shaidu ya kawo domin su taya shi. Sai manzo Allah ya ci gaba da Nana ta mishi albayyinatu wa illa haddun fi dhahri, ka dai kawo mana shaida, idan ba haka ba za mu zartan maka da bulala a gadon bayanka. Ma'ana kawai wannan hukunci fajliduhum 80 jalda ya hau kan Hilal. Sai Hilal ya ce wallazi ba'athaka bil haqq inni lasadiq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, lallai ni gaskiya nake akan abin da nake furtawa, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai saukar da abin da zai kuɓutar da ni akan bulala ko haddi da za a yi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, wallazina yarmuna azwajahum. Kawai sai Allah ya aiko mala'ika Jibril da wahayinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saukar da waɗannan ayoyi har zuwa in kana minas sadiqin. Dan haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura ya ce aje a nemo Hilal bin Umayya da matarsa su zo. Ana zuwa da Hilal da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta mishi ga abin da Allah ya saukar na hukunci. Sai me? Inna Allah ya'lamu anna ahadakuma kadhib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa bayan ya karanta musu, Allah madaukakin sarki ya san lallai ɗaya a cikin ku ƙarya yake yi. Ma'ana gaskiyar ta ɗaya ce, kai ka ce ta yi, ita ta ce bata yi ba, dole akwai wanda yake da gaskiya akwai maƙaryaci. Fa hal minkuma ta'ib, a cikin ku akwai wanda zai tuba ya ansa laifinsa na cewa ko dai Hilal ya ce ni ƙazafi ne mata, ƙarya ne mata, ko kuma ita ta ce na yadda na amsa abin da ake tuhumata. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalinsu. Shikenan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu wannan, sai Hilal ya gudanar da wannan rantsuwa din kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi umarni. Ita ma kuma ta gudanar da wannan rantsuwa. Ta zo ta biyar din, waqafuha, waɗanda suke majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka dakatar da ita. Innaha mujiba, suna fa tunatar da ita wannan fata hudun da za ta biyar ɗin nan da zaki, ita ce fa mai zartar da hukuncin, ita ce za ta tabbatar miki da wannan abu da zaki ambatawa kanta. Abdullahi bin Abbas ya ce sai ta ɗan fara inda inda ta ɗan yi shiru har sai da muka yi tunanin cewa za ta dawo da baya ta ce na aikata wannan laifin. Kwatsam kawai sai suka je ta ce la afdahu qaumi sa'iral yau, ba zan taɓa kunyata mutane na ba, ba zan kunyata ƙabilata ba, ba zan kunyata 'yan gidanmu ba. Irin dai abin nan da mutum yakan ji idan ya yi abu na rashin gaskiya na cewa zai tozarta 'yan uwansa ko makusantansa. Don haka sai ta ci gaba ta kammala wannan rantsuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce absiruha, ku sa mata ido, ku lura da ita idan ta haihu. Idan ɗan da ta haifa ya zo akhalal ainain, ma'ana ɗabi'a da wani lokaci akan samu ɗaiɗaiku daga cikin mutane na cewa ka ga mutum halittar idansa kamar an sa masa kwalli, akan samu wannan har a cikin dabbobi ko doki ko makamancin haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta haifi ɗa akhalal ainain, idansa ya zo kamar an sa masa kwalli, sannan kuma ya kasance wanda yake mai cikar nama ne na mazaunai, sannan mai manyan ƙauri ne, to ku sani cewa wannan ɗa ba na kowa ba ne ba sai Sharik bin Sahma, ma'ana wannan farka nata da mijinta ya same ta da shi. To wannan sifofi ne wanda za su tabbatar da cewa ɗansa ne. Kwatsam faja'at bihi kadhalik, sai ta haifi ɗan nan nata a wannan yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Don haka ne mijinta gaskiya yake yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laula ma madha min kitabillah, ba dan abin da ya riga da ya gabata ba na hukuncin da Allah madaukakin sarki ya saukar a cikin littafinsa, lakana li wa laha sha'an, kamar a Hausa ka ce da kuwa ta haɗu da ni, da ni da ita muna da wani al'amari na musamman. Amma bayan da manzon Allah zai domin ta ɗaukar wa kanta wannan rantsuwa ɗin da ta riga ta Aikata. Wannan riwaya ta farko kenan, wadda kamar yadda na faɗa Imam Bukhari ya fitar da ita a matsayin dalili na saukar wannan aya na abin da ya faru tsakanin Hilal bin Umayya da matarsa da kuma wanda ya same shi da matar tasa suna aikata wannan laifi na zina. Allah ya kiyashe mu. Yanayi na lokaci ba zai ba mu dama mu tike abin da wannan ayoyi suka kunsa ba a yau. Insha Allah ta'ala za mu kwana a nan, gobe za mu ɗora a kan ci gaba da kawo ragowar riwayoyi guda biyu na abin da ya shafi wannan dalilin saukar waɗannan ayoyi da kuma abin da suka kunsa na hukunce-hukunce wurin tabbatar da waɗannan hukunci na li'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
رياض الجنة الخضراء.